Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ana hadisi ya ce, kada ɗayan ku in kuskure in samu ɗayan ku, yake gaya mana, kada in kuskure in samu ɗayan ku ranar alkiyama, kada ɗayan ku ya zo min ranar alkiyama, kada ɗayan ku ya zo min ranar alkiyama a wuyansa yana ɗauke da raƙumi, yana raƙumin yana kuka irin na raƙuma. La ilaha illallah. Ya ɗauko a wuya. In awakai ne haka zai ɗauko su a wuya, in shanu ne haka zai ɗauko su a wuya, suna kuka irin nasu. In dala ce ma in tana motsi irin haka za a ɗauko ta a wuya. In nerorin ne, in waken suya ne, in shinkafa ce, in masara ce, in dawa ce, a wuya. Da abu da kana zakka tun daga ranar ka isa zakka har zuwa ranar ka mutu baka bayar, duk za a mai da shi amfanin gona ranar alkiyama, ka ɗauko shi a wuya. Mutum zai to niki niki, ya ce ya Rasulullah, haka ya ce manzo Allah, hadisin Bukhari da Muslim, ya ce ya Rasulullah agithni, ka taimake ni, kaga halin da nake ciki. Fa aqulu la amliku laka shay'a qad ablagtuka. Sai manzo Allah ya ce a'a, yau ba zan iya maka maganin komai ba, ai na faɗa maka, ta muka bani gu, ai na gaya maka. Allah ya kare mu.